Wata babbar kotun tarayya da ke zaman ta birnin tarayya Abuja ta ba sanatan nan da yake wa Sifita Janar na 'yan sandan Najeriya ƙage. Ta ce zarge-zargen da shi Sanata Misau ɗin ya yi, kotun ta riga ta karanta su, amma kuma daga ƙarshe Sanata Misau ɗin ya ce dukkanin waɗannan laifuka da ya faɗa gaskiya ne, domin yana da shaidu a gaban su. Kotun ta ce ya kamata a bashi beli bisa waɗansu dalilai da aka bada, duk da yake dai akwai batun da ya shafi maganar naira miliyan 5 da kuma wanda za su tsaya masa wanda ake ganin cewa nagartattu ne. Jam'iyyar PDP ta mayar da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo martani. Ta ce a yanzu haka dai ko tsohon shugaban ƙasan ya dawo jam'iyyar PDP ko kar ya dawo dai, jam'iyyar PDP ba za ta mutu ba. A don haka ma za ta ci gaba da samun abin da suke nema ne. An ce jam'iyyar PDP ta riga ta ja layi, a don haka dukkanin wanda zai shigo jam'iyyar PDP to ya shigo, amma wanda yake ganin cewa jam'iyyar PDP ba za ta kai labari ba sai da shi, to ta riga fa ta yi gaba. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 204 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris ya fusata da yadda ake satar jama'a da ma jami'an 'yan sanda, lamarin da ya kira abin kunyar da ba zai amince da shi ba. Ibrahim Idris ya kira taron duk ilahirin kwamishinoninsa a jihohin Najeriya 36, inda ya nuna fushinsa akan yadda ake yawan sace jami'ansa a 'yan kwanakin nan. Shugaban 'yan sandan ya kuma nuna bacin ransa, inda ya ce su da suka kasance jami'an tsaro su ne kuma ake sacewa, lamarin da ya kira abin kunya. Da ya juya akan kwamishinan 'yan sanda na jihar Neja, inda aka sace babban jami'in da ke kula da karamar hukumar Muya a garin Sarkin Fawa. Ibrahim Idris ya ce jami'an 'yan sanda na tafiya a hanyoyi galala suna barin ɓata gari na ci musu mutunci har suna sace su. Ya ce haka ma aka sace mataimakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, abin da ya ce ba zai amince da shi ba. Rahotanni na cewa 'yan ƙungiyar malamai ta Najeriya NUD reshen karamar hukumar Zaria sun fara azumin kwanaki 3 domin roƙon Allah ya kawo musu agaji akan furcin da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i na korar malaman firamare sama da 2,000. Shugaban ƙungiyar Comrade Yahaya Abbas ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce kasancewar kashi 85 cikin 100 na malaman firamare a Zaria musulmi ne, shi yasa suka yanke shawarar yin azumin saboda roƙon Allah ya kawo musu agaji akan aniyar gwamnan na raba su da hanyar abincin su. Yahaya Abbas ya ce suna sa ran daukacin malamai za su yi addu'o'in musamman a cikin kwanaki 3 da za su kwashe suna azumi saboda samun mafita akan wannan babbar matsala da ke neman fada musu tare da iyalansu. Ya kuma nuna jin daɗinsa da gamsuwa akan yadda malaman suka karɓi wannan umarni na ƙungiyar a cikin gaugawa. Mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu da Sarkin Onitsha Nnaemeka Alfred Achebe sun buƙaci gwamnati ta mai da kotun shari'a a ƙarƙashin masarautu domin samun sauƙin tsadar tafiyar da kotuna a ƙarƙashin gwamnati. Sarakunan sun ce mai da kotuna a ƙarƙashin masarautun zai inganta ɓangaren shari'a domin babu cin hanci a masarautun gargajiya. Haka kuma suka ce ya kamata gwamnati ta shigar da masarautu cikin harkokin tafiyar da gwamnati domin bunƙasa tattalin arziki. Sarakunan da sun yi wannan kira ne a wani taro da suka halarta akan rawar da masu riƙe da sarautun gargajiya ke takawa wajen warware rigingimu domin haɓaka tattalin arziki a Legas. Sarkin Kano, wanda Sarkin Shanun Kano Shehu Muhammad ya wakilta, ya ce ya kamata a ba masarautu damar taka rawa a duk matakan gwamnati, musamman idan aka yi la'akari da irin rawar da suke takawa a fannin tsaro da tattalin arziki a masarautunsu. Tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya gargaɗi 'yan jam'iyyar PDP su mai da hankali wajen ganin an samu nasarar shirya gangamin da zai zaɓa wa 'yan jam'iyyar shugabanni na gari. Jonathan ya kuma ja kunnen ɗaukacin 'yan jam'iyyar PDP, musamman babban kwamitin gudanarwar ta, su kiyaye da waɗansu shawarwari da ya zayyana musu. Tsohon shugaban ƙasar da ya ba da shawarar a tabbatar an zaɓi mutumin ƙwarai na gari a matsayin wanda zai shugabanci jam'iyyar. Goodluck Jonathan ya ba da shawarar ne a lokacin da ya karɓi bakuncin ɗan takarar shugabancin jam'iyyar Raymond Dokpesi da 'yan tawagarsa a gidansa da ke Abuja. A ƙarshe ya ja hankalin 'yan jam'iyyar da cewa kada a sake tafka kuskuren zaɓen bargurbin shugabannin jam'iyyar da sakataren yaɗa labarai, domin a cewarsa su ne mukaman da suka fi ɗaukar hankali a kowace jam'iyya. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage sauraron shari'ar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido zuwa ranar 15 ga watan Nuwamba na shekara ta 2017. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC da tana tuhumar Sule Lamido da 'ya'yansa biyu Aminu da Mustapha da kuma wasu mutane guda biyu akan zarge-zarge 27 da suka shafi cin mutuncin aiki da kuma sama da faɗi da wasu kuɗaɗe. Lauyan waɗanda ake ƙara Kanu a Gabe ya bayyana wa kotun cewa wannan shine karo na farko da ya bayyana a gaban kotun, kasancewar ya karɓi ƙarar ne daga hannun Joe Agi. Lauyan EFCC Shele Okoro ya sanar da kotun cewa ya gabatar da shaidunsa kuma a shirye yake a ci gaba da shari'ar, sai dai alƙalin kotun mai shari'a Babatunde Kadir ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 15 da kuma 16 ga watan Nuwamba domin ci gaba da sauraron ƙarar.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. Wata kotun tarayya da ke zaman ta birnin tarayya Abuja ta Ta baiwa sanatan nan daga jihar Bauchi, Isa Hamma Misau, beli akan batun da ya shafi maganar zargin nan da yake yi wa Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris na cewa akwai waɗansu kuɗaɗe da ake bashi kuma baya baiwa gwamnatin tarayya. Baya ga haka kuma akwai batun da ya shafi maganar cewa ya nemi waɗansu 'yan mata, har da ƙarshe dai aka yi auren kuma a ɓoye. Cikin waɗannan abubuwan ya ce kuma akwai wanda aka yi musu ƙarin girma ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce akwai waɗansu kuma kuɗin mutane da ake tura, musamman dai jami'an 'yan sandan, domin su tsaro a waɗansu wurare, kuma kuɗaɗen yana shigewa ne cikin aljihunsa. A don haka gwamnatin tarayya tun ta riga ta shigar da ƙara ta hannun Attorney General na Najeriya baki ɗaya, Abubakar Malami, yayin da aka fara shari'a a ranar Alhamis ɗin nan, duk da yake kotun ta riga ta ba da belinsa akan kuɗi naira miliyan 5. To ko bai zai biyo baya kan wannan batu? Tuni dai aka riga aka ɗage wannan shari'a sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu. To ko Isa Hamma Misau ɗin zai iya gabatar da wannan hujjoji da ya ce, domin kotun ta tambayi cewa ya san ya aikata wannan laifuka, ya ce bai amsa wannan laifukan ba, domin shi yana da hujjoji a gabansa kuma zai bayar ga gaban kotun. To ko yaushe zai ba da wannan hujjojin, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Jam'iyyar PDP a halin yanzu ta riga ta ɓara, ta ce tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo Allah raka taki gona. To kuma dai ya bar jam'iyyar PDP da ya tuni, jam'iyyar ta ce ba ta buƙatar sa, domin a halin yanzu ko yana ciki ko baya ciki jam'iyyar PDP za ta ɗore. Ta ce in ma baya ciki jam'iyyar PDP ba za ta mutu ba. A don haka ita tana nan, kuma dukkanin wani ma dan jam'iyyar PDP da yake cewa bar jam'iyyar PDP, to ai shi kenan, domin akwai wata rana ma jam'iyyar PDP za ta sake dawowa mulki, in ji su, a shekara ko ta 2019 ko kuma wasu shekaru masu zuwa. A don haka idan ta dawo, to abubuwa fa su ci gaba kan kama yadda ya kamata, domin ta fara ganin 'yan Najeriya sun riga sun fara rubunta a halin yanzu, kuma suna marmarin ita jam'iyyar PDP ta dawo, suna yi mata a dawo a dawo. To ko za ta dawo din ko ba za ta dawo ba, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ke ci gaba da ɗaukar hankalin mutane, musamman dai a jihar Kaduna, shine batun nan da yake ta yawo cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ce za ta kori malaman makaranta akalla 20,000. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya ce wannan ƙarya ce kawai tsagwaranta. Ya ce irin abubuwan da suka faru su ne tabbatar da cewa an gwada su waɗannan malaman domin tabbatar da cewa an lura da irin hazaƙar da suke da ita da kuma irin kaifin basira da suke da ita na koyarwa.
Kamar da ka sani, shi harka na ilimi harka ce wadda ya kamata a tsarkake ta. Harka ce wadda ya kamata gwamnati ta dukkanin abin da za ta iya yi na ganin cewa ta dawo da darajar ilimi da kuma kima wadda ke tattare da ilimi. Kamar da ka sani, shi harkar ilimi idan babu shi al'umma za ta shiga matsala babba. Kai tunanin idan kana da likitoci da injiniyoyi wadda ba su da kwarewa da sauransu, to kaga matsala ce babba. To amma abin da muke son mutanen jihar Kaduna su gane shine wannan aiki wadda ake yi ba wai ana son a wa malamai zalunci ba ne, ba kuma ana son a zuba da daraja ko kuma kima wadda malamai suke da ita ba ne. A'a, abu dai wadda ya faru shine gwamnatin jihar Kaduna a matsayinta na hukuma wadda ta bai wa malaman nan amanar koyar da ƙananan yara, ya zama wajibi ita gwamnati ta gwada kaifin tunaninsu da kuma kaifin basirarsu da hazakarsu da kuma kwarewarsu. To abin da aka yi kenan. Sannan kuma in kai la'akari da tambayoyi wadda aka masu, tambaya ake da cewa malami ya yi bayani akan muhimmanci guda uku na kwarangwal da sauransu. To ai kagan abu ne na aji huɗu. To kamar a ce abin da fa suke koyar da ɗalibai shine aka maida masu domin a fahimci kaifin tunaninsu. Saɓanin siyasa da kazafi da wasu bayanai wadda wasu mutane wadda ma ba san kan wannan abun ba suna ta tsokaci akan wannan batun. Dalilin da yasa gwamnati ta yi wannan abun, ta yi ne domin ta tsarkake ta kuma maido ta kuma dawo da kima wadda harkar malanta da kuma ilimi take da ita a jihar Kaduna.
Yanzu a iya cewa malamai su kwantar da hankalinsu waɗanda aka yi wannan jarabawa cewa babu wani tsoro a tare da su, cewa babu wani abin da zai faru?
Babu tsoro na wani abu wadda zai faru fashe adalci wadda gwamnati take son ta yi. In kai la'akari da wani abu, za ka fahimci cewa a baya ana ɗaukan malamai ba bisa la'akari da takardunsu da kwarewarsu da basirarsu da hazakarsu da kuma kaifin tunaninsu ba. A'a, ana haka ne ta hanyar alfarma, ana haka ne na masu uwa a gindin murhu, ana haka ne kawai idan ka san wani da sauran, kana da doguwar kafa ake cewa da sauransu. Duk abubuwan da aka yi la'akari da su kenan. To amma mu abin da muke magana a yanzu shine ya zama wajibi a saisaita aikin malanta. Daga fa yanzu duk wanda za a ɗauke shi aikin malanta a jihar Kaduna, Dole ne sai mutum wanda yake kwararre ne, dole ne kuma sai mutum wanda yake da kaifin basira da kaifin tunani. Ba ma kawai zai zo da takarda na shaida ya ce gashi yana da takarda, a'a, sai an jarabta shi, sai an jarabce shi a zahirance domin a tabbatar da cewa ita takardar ta yi kama da mai takardar a tunani da kuma zurfin basira da sauransu.
Malam Samuel Aruwan na mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna ke faɗa albarkacin bakinsa da kuma matsayin gwamnatin jihar Kaduna kan mutum da ya shafi maganar makarantun firamare da ma na sakandare a jihar. A wata sabuwa mai kama da irin wannan, tsohon shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu, Mejo Yahaya Shinku, ya karyata da ake cewa wai akwai wata badakala da yi tun kafin wai akwai wata badakala da yi tun lokacin da yake rikon shugabancin karamar hukumar Kaduna ta Kudu. Ya ce wannan ƙarya ce kawai tsagwaranta. Ya ce taron manema labarai da aka riga aka kira aka faɗi waɗansu abubuwa, ya ce akwai waɗansu bayanai na musamman ko masu muhimmanci da ya kamata ya faɗa wa mutanen jihar Kaduna, amma waɗancan abubuwan da aka faɗa ba hakan suke ba.
A shekara ta 2015, lokacin da aka rantsar da ni a matsayin shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu na riko, mun yi wani tsari wanda yake an tantance mana dukkan hanyoyin samun kuɗaɗen shiga a karamar hukuma. Kamfanin da yawa na aiki ya aiki ne a bashi da zumman cewa in mun karɓi kuɗaɗen shigar mu na shekara ta 2016 za a maida mai kuɗin sa har naira miliyan 14. To bayan mun yi wannan tsari da shi, kafin ƙarshen shekara ya gama aikin sa a watan Nuwamba. Kafin ya gama, ita kuma gwamnatin jiha sai ta zo da nata buƙata cewa tana so mu ɗauke ta ta zama mai karɓar mana haraji na abin da ya shafi na'urorin masu sadarwa, wato telecommunication mast da signboard da billboard, akan an karɓa za su cire kashi 40 su ba mu kashi 60. To mun yi wannan tsari cikin iko Allah. Bayan wannan dan kwangila ya gama aikinsa, sai muka ce to kuma za mu yi amfani da wayannan bayanai da ya tattara mana don mu tabbatar da cewa 'yan kasuwa mu sama musu takardun mallakar rumfunan su, musamman tunda ana magana za a rusa kasuwa. To mun fara wannan tsari a lokacin kuma da yaddan cewa su 'yan kasuwa kowane kuɗi in aka karɓa, tun da dama doka ta yadda cewa kashi 30% na abin da aka samu da inganta wannan wurin da aka samu kuɗin, sai muka yi da su cewa to duk kuɗin da aka karɓa a ciki za a ba su daman kashi 30 domin tabbatar da tsaro da share kasuwanni da magudanar ruwa. Tun da kafin zuwan mu mun tarar karamar hukuma ba ta na aiki saboda rashin kuɗaɗe, suke tarbata kuɗaɗen su da kansu, su 'yan kasuwan suke haka.
Wani zai iya cewa ita hukumar da take ansan haraji a nan jihar Kaduna ƙarƙashin Muktar Marobiya ba su san da wayannan ba ne suke kalubalanta kana cewa za su kai kara kotu domin ka amayar da kuɗaɗen da aka cewa ka su balbada.
To ai abin da yake faruwa shine a sadda ma muka yi wannan abu, dokar su ma ba a kafa ta ba, dan su sun zo ne a 1 ga watan uku na shekara ta 2016. Kuma wannan kamfani da yawancin aiki shi muka ƙara ba alhakin to ya bi 'yan kasuwan nan ya ba su wannan takarda ta mallakar rumfunan su, wanda a ƙarshe muka yi da cewa shi mai kamfani zai karɓi kashi 40, wato naira 400 a kowane certificate da ya samu, saboda kuɗin shi zai sa ya buga certificate ɗin ya shigar da bayanai ya ɗauka ya je ya kai ma kowane mai rumfa, sannan mai rumfa ya ba da 1,000. Kuma muka ba shi alhakin shine zai karɓi wannan naira 1,000. To abin da zai rage a cikin wannan 1,000, in ka cire ma 'yan kasuwa naira 300, shi kuma cire naira 400, shine naira 300. Sai na ce to ya ci gaba da riƙe wa'annan naira 300, ya kasance mun fara rage mai bashin da muka yarjejeniya za mu biya shi, wanda yake kuma a ƙarshe ta nan ne hanyar da gwamnatin jiha ta ce za ta ba mu kashi 60. To a har muka bar ofis a lokacin, sanadiyan na ƙi yadda in soke wannan kwangila zuwa ita wannan sabuwar hukuma, wadda yake abin da na ɗauke su kawai barayin zaune, domin kuɗaɗen ƙananan hukumomi suka makure, ba wanda ya san yanzu nawa ake samu a kowace karamar hukuma face shi shugaban wannan karamar hukuma. Bari ba da misali, a lokacin da muka zo muna gani kaman ba a samun kuɗaɗe, kuma abin da ya sa muka yi wannan aiki a lokacin karamar hukumar Kano ta Kudu mun tarar cewa a ƙarƙashin PDP ma a shekara ta 2016 an samu naira miliyan 36 a matsayin kuɗaɗen shiga. To amma sakamakon zuwan wannan hukuma da ta fara karɓa kuɗaɗen ƙananan hukumomi, abin da ta iya ba karamar hukumar Kaduna ta Kudu kawai shine naira miliyan 16. Bayan mu kuma a dokan tasu an ce mu ƙididdiga mu ga nawa ne za a karɓa a shekara, mu karamar hukuma su su karɓi kuɗi. To ƙididdiga mu shine miliyan 600, amma abin da suka ba karamar hukuma a cikin shekara ɗaya da watanni har zuwa yau da nake ma magana naira miliyan 16. Kuma in ka cire a miliyan 16 din, ai ma abin nan kamfanin brewery na Kaduna ta Kudu shi kaɗai ya biya da miliyan 15 ne, abin da ya bayar miliyan 15. So kenan suna nufi su ga mana sauran ma'aikatu da masana'antu irin su Coca Cola, irin su Seven Up, irin kamfanoni masu zaman kansu da gidajen bulo ne, gidajen mai ne, bankuna ne, makarantu masu zaman kansu ne da asibitoci da rumfunan mu na kasuwa da dai sauransu, su kenan suka hada miliyan 1, wanda in aka hada da wancan ya zama miliyan 16, shine kuɗin shigan karamar hukuma a shekara ɗaya da rabi.
Yanzu a iya cewa kenan ita wannan ma'aikata ba a san adadin abin da take ansa ba ne duk shekara?
Ba a sani ba, tunda ba sa mutane bayani. Kuma ni jin zafin hakan shine dalili na dama na zuwa kotu na mu nemi a soke wannan doka, saboda a kundin tsarin mulki alhakin karamar hukuma ne ta haka. Amma yan majalisar mu na jiha sai suka zo suka yi wannan doka, suka ba su wannan dama, Wanda yake abin da muke kalubalanta kenan, babu dalilin da zai sa a ce ga abin da aka ɗaura ƙaramar hukuma a kundin tsarin mulki, amma a zo a ɗauke a ba wata hukuma wadda yake ci makwance, kuma sun mai da ƙananan hukumomin da saniyar tatsa. Shine muka je kotu, kuma da alƙalin na ya hukunci ma, hukunci ne wanda yake su suka tirsasa shi, ya ce bai da hurumi, amma kaga murna suke. To su bari mana, ai muna da dama mu ɗaukaka ƙara.
Mejo Yahaya Shinko kenan, tsohon shugaban riko na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, ke ta waɗansu zarge-zarge da ya ce an riga an yi masa a baya, wanda ya ce ba hakan abin yake ba, shi yasa ya ce akwai buƙatar ya warware waɗannan batutuwa. Mai taimakawa gwamnan jihar Kaduna kan harkokin tsaro kuma shugaban rundunar tsaro ta Operation Yaƙi da ke Kaduna, Kanar Yakubu Yusuf, soja mai ritaya, ya ce gwamnatin jihar Kaduna tana bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa an rage irin abubuwan da ake gani, musamman dai garkuwar jama'a da ake ci gaba da yi, waɗansu ma daga ƙarshe ana kashe su. Ya ce gwamnatin jihar Kaduna tsaye take don tabbatar da cewa tana ɗaukar matakan da ya dace domin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
Jihar Kaduna ta zama cibiya ce ta arewacin Najeriya gaba ɗaya. Dukkan wani mutum da ya fito ko daga Abuja ko daga Lagos ko daga ƙasashen da sun taho daga kudanci ko daga gabasin Najeriya, kowa zai wuce sai ya biyo ta jihar Kaduna. Saboda haka jihar Kaduna jiha ce mai mahimmanci ga arewacin Najeriya ga kuma Najeriya gaba ɗaya. A maganar tsaro, mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i, a ƙarƙashin jagorancin shi muna yin dukkan abin da ya kamata domin a samu zaman lafiya da me kuma mai dorewa a jihar Kaduna. Al'ummar jihar Kaduna idan suka waiwaya baya suka duba daga inda muka fito, za su lura cewa eh, lallai wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i, ta yi rawar gani idan aka zo harka ta tsaro. Wuraren da da ba su shigowa a jihar Kaduna, yanzu mutane suna shiga suna yin hidimomin su. Abubuwan da da ba a yi a jihar Kaduna, yanzu mutane suna yin shi cikin kwanciyar hankali. Wani abubuwa ne yanzu wanda ya shafi duniya gaba ɗaya, ba wai jihar Kaduna ba. Wannan al'amura na garkuwa da mutane ba mu san shi ba da a Najeriya nan tamu. Mu da mukan ji labari ne, amma yanzu saboda fitina ta zamani ya zo mana arewacin Najeriya. Saboda haka ina so ne kira ga al'ummar jihar Kaduna su taya mu da du'a'i, Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amura. Mu a gwamnatance muna yin dukkan abin da muke ya kamata domin mu kare mutuncin al'ummar jihar Kaduna da duk wani wanda zai fice jihar Kaduna nan. Idan ka lura da abubuwan da muke yanzu a nan, ka duba hanyar da tashi daga Abuja zuwa Kaduna, a yanzu muna da motoci sama da guda 50. Baka tafiya ta kilomita 5 sai ka ga mota ɗaya wannan tsallaken, ɗaya a wannan tsallaken. Hanyar Zaria da ba mu zuwa motoci, yanzu mun je mun zabga motoci, mun ƙara motoci a hanyar Birnin Gwari. Amma waɗannan al'amura na lalacewar tarbiyyar al'ummar mu da kuma fitina da ta samu al'ummar, musamman mutanen arewa, na rashin yarda da Allah shi yake azurta mutane, mutane su dinga ɗaukan cewa su yi wani abu cikin ɗan ƙaramin lokaci domin su samu kuɗi, yana kawo mana taɓarɓarewar al'adarmu da kuma addinin da muka yi imani da shi. Saboda haka kuma wani abin da yake faruwa a yanzu shine kwanakin 3 ko 4 suka wuce ana nan ana wani gagarumin operation a jihar Zamfara. To waɗannan ƙwari an bige su daga jihar Zamfara, wasu daga cikinsu sun shigo mana jihar Kaduna. Amma na so in tabbatar da al'ummar jihar Kaduna cewa yanda aka rabke su a jihar Zamfara, mu ma muna nan za mu yi ɗamara mu fita domin mu tabbatar da cewa sun bar jihar mu, ko kuma dai in Allah ya sa mun kama na kama. Ba na so in ga maka abin da muka yan kwanakin biyu nan ne, mun kama mutane da yawa. Kuma na so in ƙara jawo hankalin al'ummar jihar Kaduna, musamman mutane suke ƙauyuka, idan sun samu labari na tsaro su yi saurin kiran mu su gaya mana. Zan yi kuma sake amfani da wannan dama na baiwa al'ummar jihar Kaduna nambobin wayoyinmu. Ta farko ita ce 08081708671. Zan maimaita: 08081708671. Sai ta bin ita ce 08060476449. Ita ma zan maimaita: 08060476449. Da kuma fatan Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗore a jihar mu ta Kaduna.
Kanar Yakubu Yusuf, soja mai ritaya kenan, shugabar rundunar Operation Yaƙi da ke Kaduna kuma mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawara kan harkokin tsaro, ke faɗin yadda gwamnatin jihar Kaduna ke tsaye na tabbatar da cewa an samu kyakkyawan tsaro a jihar Kaduna da ma makwatanta baki ɗaya.
Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
To, Malam Tinau ya ce tsoho ya gaji da ƙarya, yanzu dai ya rage ruwanku su rubutu da jajayen biruka, gara ku gyara. In kun ƙi kuma shikenan, 2019 tana bisa hanya, domin abin da kuka ɗauko shi za ku kutar da. Ku sani dai da ba a san usulin ungulu ba, to da sai a ce daga Masar ta fito. Amma tun da Allah ya sa an san usulin alli, kun ga kare yana iya ɗiba in ya ga dama har ya taune shi ya ƙara. Don haka gara ku fa duba ko kwa jefa ku gyara. Malam Tanau ya ce ba zai taɓa ƙyalewa ba matuƙar kun ƙi yarda da ku gyara. Duk abin da ya gani za shi ya tona asiri, ya riga fa ya fito an fahimce shi. Tun daga shi in ji Malam Tanau, dattijo ya faɗi gasa, ya fito ya ce ku kuka hana naira, ku kuka riƙe naira, ku kuka kama kuɗinku sannan kuka ɓoye. Allah fa ya gyara.
Wasiƙar Malam Tanau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku a siyasance, musamman irin abubuwan da ke faruwa a garuruwanku, jihohinku, ƙananan hukumominku da ma ƙasashenku da kuke kallon wannan shiri na Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata na Turbar Demokradiyyar nan a shafin YouTube. Muna nan mun loda muku su, sai mun ji daga gare ku. To, da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.